A yau Talata 5 ga watan Agusta na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Ma'aikata a Najeriya sun tsunduma yajin aikin gargaɗi a yau Talata don nuna rashin jin daɗin su kan yadda rayuwa ta yi tsada tun bayan da aka cire tallafin man fetur. A yau Talata Rasha ta ce makaranta sun lalata wasu jiragen Ukraine marasa matuka waɗanda aka harba su kan birninta. Hukumar da ke samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta rage wani kaso daga cikin tallafin abinci da take samarwa Afghanistan, matakin da zai shafi akalla mutum miliyan 2 a wannan wata.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu yanzu za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar an fara mayarwa da Firayim Ministan riƙon ƙwarya martani kan zargin gwamnatin da soja suka hamɓar da cin ɗimbin bashi.
Ba a kwatanta bashin Nijar a lokacin shekara 13 da suka wuce da yau, ba su kwatantuwa don saboda al'amura da kuma ayyuka na masu haɓaka tattalin arziki tsakanin wannan lokacin da yanzu sun ƙaru sosai.
Za a kuma ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Legas ta kafa wani kwamiti da zai gudanar da bincike kan ɓacewar ƙaramin hanjin wani yaro da aka yi wa tiyata. Bayan nan za ku ji cewa gwamnatin jihar Neja da ke Najeriya ta bayar da hutun kwanaki 3 a jihar domin raba kayan tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokacin, yau ma zan gabatar da shirin noma tushen arziki, amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum. Ma'aikata a Najeriya sun tsunduma yajin aikin gargaɗi a yau Talata don nuna rashin jin daɗin su kan yadda rayuwa ta yi tsada tun bayan da aka janye tallafin man fetur. Hakan na nufin yajin aikin ya sa tattalin arzikin Najeriya, wanda shine mafi girma a nahiyar Afirka, ya shiga halin kakanikayi. Ƙungiyoyin kwadagon ƙasar sun kuma sha alwashin ba za su janye yajin aikin ba har sai an biya musu bukatunsu. Wannan dai shine yajin aiki na biyu da ma'aikatan ƙasar suka shiga cikin wata guda. Yunkuri na ƙarshe da gwamnatin ta yi na hana ma'aikatan shiga yajin aikin ya citira bayan da suka ki amsa wata gayyata da ma'aikatar kwadago ta aika musu. A wata hira da ya yi da Muryar Amurka a kwanakin baya, jim kaɗan bayan wani yajin aiki da ƙungiyar ta yi wanda kotu ta dakatar da shi, sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadagon Najeriya ta NLC, Comrade Nasir Kabir, ya ce buƙatarsa ita ce a dawo da farashin mai kamar da yake a da.
Kungiyar kwadago ta NLC ta lashe takwabi, mun nuna babu gudu babu ja da baya. Insha Allah muna kan bakanmu ne na cewa lallai lallai a janye wannan cire tallafi da aka yi, mai ta koma yadda yake kan a ci gaba da wannan tattaunawa.
A yau Talata Rasha ta ce makaranta sun lalata wasu jiragen Ukraine marasa matuka waɗanda aka harbo su kan babban birnin ta. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce jiragen mara matuka sun tarwatse a daidai yankin lardin Istra da ke Moscow da kuma yankin Kaluga da Va da ke lardin. Magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ce burbushin jiragen mara matuka da ya zubo ya lalata wasu wuraren ayyuka. Sai dai hukumomin na Rasha sun ce babu wanda ya jikkata bayan da baraguzan jiragen mara matuka suka faɗo. Ukraine da ya baya bayan nan kan yi amfani da jirage mara matuka wajen kai hare-hare a yankunan Rasha, yayin da mamai da Rasha ta yi mata ya dushi shekara 2. A halin da ake ciki, Amurka, Burtaniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai na ƙoƙarin shawo kan ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a wannan makon don ta daina turawa Rashar kayayyaki waɗanda za su iya taimaka mata a yaƙin da take yi da Ukraine, kamar yadda jaridar Wall Street Journal ta rawaito a ranar Litinin, inda ta ambato silar maganar daga bakin wasu jami'an Amurka da na Ƙungiyar Tarayyar ta Turai. Wani jami'in ƙasar ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ƙasarsa na bin ƙa'idojin takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kakaba wa Rasha sau da ƙafa. Jami'in ya ƙara da cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na ci gaba da sa ido kan dukkan kayayyakin da ƙasashen biyu ke musaya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ki cewa uffan da aka tambaye ta kan wannan rahoto na Wall Street Journal. Ita dai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce tana ci gaba da tattaunawa da ƙawayenta na ƙasa da ƙasa, ciki har da Amurka da Tarayyar Turai, kan rikicin na Ukraine da kuma tasirinsa kan tattalin arzikin duniya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
So madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. A jamhuriyar Nijar, 'yan siyasa da jami'an fafutuka sun fara mai da martani bayan da firaministan gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar ya sanar cewa gwamnatin da sojoji suka hambara a watan Yulin da ya gabata ta ci ɗimbin bashi daga ciki da wajen ƙasar. Yayin da wasu ke nuna rashin jin daɗinsa akan wannan al'amari, wasu kuwa na ganin firaministan ya faɗi son ransa Wataƙila da nufin samun karɓuwa a wajen 'yan Nijar. Wakilin Muryar Amurka ya mai Sulamu Barma ya aiko mana ƙarin bayani.
Miliyar ko biliyan 5,200 na sefa ne Firaminista mai mukamin ministan kuɗi Lamine Zeine ya bayyana cewa shuɗaɗɗiyar gwamnatin ta ce a matsayin bashi, galibi daga waje. Wani ɗan rajin kare hakkin ɗan Adam, Abdu Idi na ƙungiyar FSAN, ya ce bai mamakin jin wannan labari ba.
A Bankin Duniya da Asusu Lamani na Duniya suna jan hankalin Nijar bisa ɗaukan bashi. Kenan hakika wannan mu ba mamaki, mun san da haka nan ne. Duk ƙasashen hakika na duniya suna ɗaukan bashi, amma bashin da suke ɗauka dan a yi aiki wanda za a ga abin shekara 20, shekara 30, shekara 50. Ba a ɗaukan bashi da sunan ƙasa a yi wasoso. Man mai yawa su shine suka yi wa'anga gwamnatocin da suka shure shekara 12 da wani abu.
Firaministan ya tunatar da cewa miliyar 300 na sefa kacal ne ake bin Nijar a shekarar 2010, wato a washe garin juyin mulkin da soja suka yi wa gwamnatin tazarce. Sai dai wani tsohon dan majalisar dokokin ƙasa, Abdulmuni Gusman, na danganta al'amarin da sauyin da aka samu a fannin tattalin arzikin Nijar daga wancan zamani kawo yau.
A matsayin shi na ɗan banki na ƙasa da ƙasa, mai girma Firayim Minista ya fi kowa sanin shi da cewa al'amuran tattalin arzikin Nijar abubuwa ne wanda suka motsa sosai, sun yi hoɓɓasa. Don haka ba a kwatanta bashi Nijar da a lokacin shekara 13 da suka wuce da yau, ba su kwatantuwa, don saboda al'amura da kuma ayyuka na masu haɓaka tattalin arziki tsakanin wannan lokacin da yanzu sun ƙaru sosai. Kuma abubuwa ga sunan kowa dai ya gani da idanun shi ba. Akwai aiki wanda shahi shi da hanyoyi da kafa kamfanoni da gina makarantu da sauran ma'aikatu na tattalin arziki da tattalin lafiya da sauransu.
Da yake amsa tambaya kan batun shirin gurfanar da mutanen da ake zargi da tafkata asa, Lamine Zeine ya ce za su damƙa komai a hannun mashara'anta domin ta yi bincike. To amma wani matashin ɗan siyasa, Shaibu Muhammad, na cewa ba su da fargaba akan wannan kuduri.
Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ba ɓarawo ba ne, ba maci amana ba ne. Kan mutanen Bazoum su faɗi mushi, 'yan adawa sun sha faɗi mushi haka. Ɓarawo ne ya kama mai kaya kuma ya ce zai mushi bincike. To wannan mai hankali ya za a yi fassara wannan abu? Su za su bincike na shekarun da aka yi 2.5 na shugaba Bazoum. To su in ba su mana bincike ba, mu za mu musu bincike na wata 1.5 da suka yi. Kar a tahi allura ta tono galma.
A dangane da makomar tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasa Hama Amadu, wanne daga kurkukun da yake tsare ya tafi ƙetare a shekarar 2021 don neman magani, Firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce suna marhaban da duk wani ɗan Nijar ɗin da ke fatan ba da gudunmuwa a lamuran da suka shafi tafiyar ƙasa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Barma da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Hukumar da ke kula da samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta rage wani kaso daga cikin tallafin abinci da take samarwa Afghanistan. Matakin da ake fargabar zai iya shafar aƙalla mutum miliyan 2 a wannan wata. Hukumar ta WFP ta kuma yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a samu matsalar ƙarancin kuɗaɗen da za a samar da abinci ga al'ummar da ke yankunan karkara yayin da aka doshi lokacin hunturu. Ta kara da cewa nan da watan Oktoba ake fargabar kuɗaɗen za su kare. Lamarin da ya sa hukumar take yekuwar da samar da tallafin da zai iya ciyar da mutum miliyan 10 har zuwa ƙarshen shekarar nan. Hukumar ta WFP ta ce a halin yanzu tana buƙatar dala biliyan 1 idan har ana so a samu abinci da kuma gudanar da wasu ayyuka har zuwa watan Maris ɗin baɗi. Kashi 20% na mutanen da hukumar ke tallafawa mata ne, waɗanda ke ƙara shiga halin kuncin rayuwa saboda tsauraran matakai da gwamnatin Taliban ke ɗauka na hana su yin wasu ayyuka. Uwar gidan shugaban Amurka Jill Biden ta kamu da cutar COVID-19. Sai dai fada White House ta ce alamun cutar da ke damun uwar gidan shugaban ƙasar masu sassauci ne. An kuma yi wa shugaba Joe Biden gwajin na COVID-19 a yammacin ranar Litinin, amma sakamakon ya nuna bai kamu da cutar ba, kamar yadda fadar ta White House ta faɗa cikin wata sanarwa. A yammacin jiya Litinin ne wani gwaji da aka yi ya nuna cewa uwar gidan shugaban ƙasar ta kamu da COVID-19, in ji daraktan sadarwarta Elizabeth Alexander, inda ta kara da cewa Jill Biden za ta ci gaba da zama a gidansu da ke jihar Delaware.
Biden dai ya dawo daga jihar ta Delaware shi kaɗai a yammacin Litinin ba tare da uwar gidan tasa ba. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan gwajin da aka yi wa uwar gidan shugaban ƙasar na COVID-19, wanda sakamakon ya nuna ta kamu da cutar ne yasa aka gaggauta yi wa shugaba Biden gwajin na cutar, inda sakamakon ya nuna bai kamu da ita ba, in ji fadar White House. Sai dai bayanai sun nuna cewa za a ci gaba da yi wa shugaba Biden gwajin cutar cikin wannan makon. Fadar ta White House dai bata ce ufan ba bayan da aka nemi ta karin bayani ko wannan lamari zai shafi tafiyar da Biden zai yi zuwa ƙasashen ƙetare.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu daga Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Legas ta kafa wani kwamiti da zai gudanar da bincike akan wani yaro ɗan shekaru 12 da ke kwance a asibitin koyarwa na jihar bayan da aka yi wa ƙaramin hanjinsa lahani a lokacin da aka yi masa tiyata a asibitin. Daga Legas ga rahoton da wakilinmu Babangida Jibrin ya aiko mana.
Matakin da majalisar dokokin jihar ta Lagos ta ɗauka, in ji kakakin majalisar Mudasiru Obasa, ya biyo bayan kukan da mahaifiyar yaron mai suna Madam Abiodun Deborah ta gabatar ne, inda ta ce an yi wa ɗan nata mai suna Adebola Akinbright aiki a asibitin, maimakon samun sauƙi sai kuma cuta ke ci gaba da karuwa, inda aka gano akwai aikin ganganci wajen yi wa yaron tiyata, lamarin da kuma ya kai ga lalacewa ko bacewar ƙaramin dan hanjinsa. Tuni shi ma gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya ziyarci yaron a gadon asibiti, inda hotuna suka nuna yaron ya zama tamkar kwarangwal, alamun da ke nuna cewa yana jin jiki. Nan take dai gwamnan ya ce ya ɗauki nauyin jinyar da yaron yake yi a asibiti, tare da alkawarin ɗaukan matakan da suka dace na gano abin da ya faru a ɓangaren asibitin wanda mallakar gwamnatin jihar Lagos ne. Ko da yake ƙoƙarin jin ta bakin jami'an lafiya a asibitin ya ci tara, wani ma'aikacin asibitin da baya so na ambaci sunansa ko ɗaukar muryarsa ya shaida min cewa rahoton da tun farko suka samu shine iyayen yaron sun kai shi wani asibiti mai zaman kansa, yadda aka gudanar masa da aikin cire appendix. Sai dai lamarin ya yi kamari ne lokacin da aka garzayo da yaron asibitin gwamnati domin neman sauƙi. Sau da yawa dai an sha zargin jami'an lafiya da sakaci wajen kulawa da marasa lafiya, wanda a wasu lokuta yakan kai ga rasa rayuka ko kuma samun nakasa. To ko me ke haifar da irin wannan matsala? Tambayar kenan da na yawa kwararre a ɓangaren binciken lafiya, Malam Muhammad Sani.
Akwai abubuwa da yawa da suke haifar da irin wayannan kurakurai a wajen duba mara lafiya. Na farko, kaga idan kamar tiyata ce, a ce an manta da wannan ko an manta da wannan. Wani lokaci likitan yana shiga wajen aikin ba a natsa ba, yana da abubuwa da yawa a cikin kansa. Ko kuma ya kasance yana da mutane da yawa suna jiransa. Maimakon ya tsaya ya yi aikin yadda ya kamata, yana aikin ne yana tunanin akwai wasu mutum 20 ko 30 da ke jiransa. Yanzu sai ka ga mutum a rana likita ya yi tiyata 8, 10, 12 shi kaɗai ransa. To a cikin 10 ko 8 ɗin nan ba lalle ba ne duk ya yi su a natse, ya yi su a yanda ya kamata. Kaga dole a ce an manta da wani abu, ko kuma wajen wani ɗinki ya manta, ko wajen wani abu ya manta.
Ko a kwanan nan ma dai sai da majalisar da ke kula da kuma sa ido akan aikin likita a Najeriya ta dakatar da wasu likitoci guda huɗu da aka samu da laifin aikata ba daidai ba a lokacin ayyukansu. Likitocin dai sun hada da Dr. Ejike Fadinar Oji da Dr. Richard Chukwu Ijeku Okoye da Dr. Olalekan Olatise da kuma Dr. Bulyaminu Adebayo Adegun. A watan Janairun bana ne dai wata babbar kotun Lagos ta yankewa Dr. Ejike Fadinar Oji daurin shekara ɗaya a gidan yari bayan an same shi da laifin saka ran wani matashi mara lafiya cikin hatsari a matsayinsa na shugaban wani asibiti mai zaman kansa da ke anguwan Dolphin a nan Lagos. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
A gaida Babangida Jibrin, to har yanzu dai muna Najeriya. Gwamnatin jihar Neja ta bayar da hutun kwanaki 3 a jihar domin raba kayan tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi, wanda ya haddasa hawa farashin kayan masarufi a faɗin ƙasar. Sai dai ƙungiyar kwadagon jihar ta ce ba ta buƙatar kasan da aka ce an bata domin tallafin. Ga Mustapha Nasiru Batsari da ƙarin bayani.
Gwamnatin jihar Niger Najeriya ta ayyana bayar da hutun kwanaki 3.
Daga ranar Talatan nan 6 ga watan Satumba zuwa ranar Juma'a 8 ga watan na Satumba domin raba kayan cire tallafin mai da gwamnatin Najeriya ta baiwa jihohin ƙasar domin rage raɗaɗin cire tallafin man da gwamnatin Najeriya ta yi tun a baya. A wani jawabi da gwamnan jihar Niger Umar Muhammad Bago ya yi ta kafofin labarai na jihar Niger, ya ce yanzu haka sun karɓi naira biliyan 2 daga hannun gwamnatin tarayyar Najeriya. Suna jiran isowar naira biliyan 2, sannan naira biliyan 1 an sayi kayan abinci ne domin rabawa al'ummomin jihar, inda ya ce za a raba su ne ta rumfunan zaɓe da ke faɗin jihar.
Kuma zai kama buhu goma goma, kowane runduna zai kama buhu 49,500. To sai mun ƙara mun siya mun kan wannan a 40,000 da za a ba mu don ya samu ya zaga kowane akwatin zaɓe, kowane rumfan zaɓe buhu 10.
Haka zalika, gwamna Umar Muhammad Bago ya ayyana wasu ƙungiyoyi da suka hada da na ma'aikata da 'yan siyasa har ma da ƙungiyoyin 'yan jarida da aka ware masu wasu kuɗaɗe domin su ma su lasa.
Akwai ƙungiyoyi na masana'anta, na labor, civil servant, ticoci, 'yan jarida da sauransu duka. Su ma an yanke masu don kada su sa kwaɗayi a cikin abin da za a ba talaka, an keɓe masu naira miliyan 110. Political parties, jam'iyyoyi da suke cikin jihar Neja dukansu, su ma an yanke masu naira miliyan 150 don kada a ba su abin talaka su zauna a saman shi.
To sai dai wani hanzari ba gudu ba, saboda gwamna Umar Bago ya ce kuɗaɗen tallafin da aka rabawa jihar Niger bashi ne, saboda haka za a biya su a nan gaba.
Amma jama'a su sani cewa wannan abincin da aka za a bayar da wannan kuɗin da gwamnati tarayya ta bayar ba kyauta ba ne, bashi ne. Gwamnatin jihar ne za ta biya a nan da wata 20. Kowane wata in kawo raba tsaban kuɗin ƙasa, za a cire abin da ya kamata a cire.
To tuni dai ƙungiyar kwadago ta jihar Niger ta yi watsi da nata tallafin na naira miliyan 110 da aka ce an baiwa 'yan kwadagon.
Idan aka biyo mu a shirinmu na dare, za a ji abin da ƙungiyar kwadago ta ce. Mun fara kawo muku hira da ɗaya daga cikin jagororin shugabannin manoma a jihar Jigawa, Alhaji Ali Yunus ‘Yan Dutse, inda ya ce tsadan man fetur na barazana hana yin noman rani saboda yadda rayuwa ta yi tsada sosai tun bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi. A cikin shirinmu na wannan makon za mu ɗan koma baya kaɗan, inda wakilin Mahmud Ibrahim Kwari ya fara da tambayar Alhaji Ali kamar haka.
Kana cewa kamar talakawa yawanci duk da an yi girbi amma abincin ma wai ya kusa karewa wasu ɓangare ko kuma ba zai ji ko ina ba. Kenan menene abin yi?
To, abin yi ba abin da ya fi addu'a da kuma su shugabanni da wannan suke da hali a cikin jama'a masu arziki da su fito su riƙa tallafa mutane. Domin fa an kai ƙarhi, an kai ƙarhi. Yanzu fa ina gaya maka, a gona fa ba daidai ake yi da ɓarayi. A misali nake gaya maka, gonakai in kai misali yanzu girbin gero ake. In baka je ba ka yi girbin nan, ka tsaya a kai radda kai girbi ka yanke mutane su taimake ka. To wani ma da daddare za a zo mutane zo su sare ma amfanin su je su ci, saboda masifar da ake ciki ta yunwa.
Wai duk da an yi girbi din ita yunwar ba ta tafi ba?
Dabba ta tafi ba. Kowa ga ya zo a galabaice. Saboda shi ne muke taimakon su hukumomi, wannan tallafi da ake cewa wai wasu ne suke amfana. To mu kanmu manoma sai muka ga cewa a to ai tallafin nan ai kowa ma yana jin daɗin sa. Tunda yanzu gashi an janye tallafi, gashi masarar da zaka auna ka ci, yanzu fa manomi ba iya aunar abin da zai ci. Na gaya ma a baya. Ya shuka gero, ya shuka da, amma yanzu ya fi ƙarfin sa. Garin kwaki ma ya fi ƙarfin sa.
Sai me?
To gashi nan dai yan kame kame ganye ga tafasa nan da yadiya ita ake zuwa ake cirowa. A je a sarrafa ta a yan dabaru da mutane su ci.
Wai da lokacin da ake cewa gwamnati tana saka tallafin ₦300 a duk lita a kawo misali Jigawa ko Yobe.